Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon darasin namu na yau. To a yau, ‘yan uwa, mun zo ne da wata hanya ta yadda za ka iya ajiye saƙonnin da aka turo maka a cikin WhatsApp, ko kuma hoto, ko kuma wani document, ko kuma duk wani abu da ake iya tura shi a cikin WhatsApp. Za ka iya ajiye shi don amfanin gaba. Da haka, ‘yan uwa, wannan bidiyon yana da matuƙar amfani, ka yi ƙoƙari ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah muna buƙatar duk wanda bai danna mana alamar subscribe ba, ya daure ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa. To abin da za ka fara yi don ka ajiye saƙo a cikin WhatsApp, ko kuma ka ajiye wani hoto da aka turo ma kake so ka yi amfani da shi a gaba, to hanyar tana da sauƙi, amma ku biyo mu ku ga yadda ake yi. To abin da za ka fara yi shi ne za ka fara zuwa kan WhatsApp naka ka buɗe shi kamar haka. Yawwa. To bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka, sai ka fara shiga inda kake so. Misali yanzu kamar a group nake so in ajiye wani saƙo da nake so in ƙara yin amfani da shi a gaba. Sai na shiga kamar haka, ga wani group nan na shiga. Yanzu akwai saƙon da nake so in ajiye saboda amfanin gaba. Yadda inda na tashi duba shi ba sai na sha shi wahala ba. Sai ka danna shi kamar haka. Gashi ya nuna blue. To sai ka danna waɗannan ‘yan abubuwan guda uku na gefen hagu daga sama. Ga su nan, sai ka danna su. To za ka ga an sa star. Sai ka danna wannan star ɗin. Idan ka danna, za ka ga alamun star ta yi sama. Yanzu ko da gaba idan na tashi ina neman wannan, misali haka. Yanzu duk lokacin da na tashi ina neman wannan saƙon, directly abin da za ka yi, za ka zo ka sake shiga wannan group ɗin kamar haka. Sai ka danna kan sunan group ɗin. Yawwa. To ga shi za ka ga an rubuta start message, ga shi nan an sa guda number one. To ka gan shi cikin sauƙi za ka duba ka ga duk saƙon da ka ajiye za ka gan shi. In kuma so kake ka cire shi, sai ka danna nan madannan guda uku gefe haka. Za ka ga unstar all, ma'ana ka ƙara cire wannan daga cikin wannan ajiyar da kai masa. Yanzu duk lokacin da kake so ka buƙaci wannan hoton, kawai za ka je sunan group ɗin ka je ka duba shi. Idan kuma wani ne kake so shi ma ka duba, ko wani chatting da kuka yi da mutum, ko wani hoto da ya turo ma kake so ka duba, shi ma za ka iya yin haka. Kamar misali wannan. Misali yanzu sai ga shi na turo min da assalam, sai in danna ta ita ma, ga shi nan ka danna ‘yan madannan nan guda uku, shi ma za ka ƙara ganin star a nan, sai ka danna. To ka ga yanzu wannan message ɗin is saved. Ko da yaushe in dai ina son buɗe wannan maganar da muka yi da shi, ko kuma wani dogon chatting da kake so ka ɓoye don ka yi amfani da shi gaba, ko kuma a matsayin reference, to sai shi ma ka duba nan gurin, ga shi nan kan sunansa. Sai ka yi ƙasa, ga shi nan za ka ga an sa start message. Shi ma ga shi nan wannan saƙon na ajiye shi. Da haka ‘yan uwa, wannan bidiyon yana da matuƙar amfani, mu yi ƙoƙari mu kalle shi daga farkon sa zuwa ƙarshe. Da ƙarshe, da Allah idan bidiyon ya burge ka, ka daure ka danna mana alamar like, sannan ka sharing ga ‘yan uwa don su ƙaru. Na gode, mu sake saduwa da ku a sababbin darussanmu na gaba.